Ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo min dan ya duba ni. Amu hajjatul wada, a shekarar hajjin bankwana, min waje in ishtadda bi, da wani rashin lafiya da na yi wanda ya tsananta gare ni. An ji ko? Manzo Allah yakan je ya duba sahabbansa. An fahimta ko? Ba girma ba ne wai ka ji wani ɗalibanka ba su da lafiya ko na bai da lafiya ka ce ai aje a duba mun shi, a ce ina gaishe shi. A'a, mina sunna ga abin da annabi yake yi. An gane ko? Shi kansa ɗalibin ko wanda yake ƙarƙashinka ko yaron gidanka ko wane ne, sai ya ji wani irin daɗi a ransa, sai ya ɗauka shi ma ai wani ne a wajenka. Haka ne ko? Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, qad balaga bi min alwaj'i ma tara. Ya Rasulallahi, kaga abin da rashin lafiyar inda ta kai ko? Kaga yanayin rashin lafiyar ko? Kaga tsananin rashin lafiyar da Allah, an gane ko? Wa ana zu malin, to amma ya Rasulullahi, ni fa ma abocin dukiya ne. Wala yarithuni illa ibnatun, babu wanda zai gaje ni, ya ɗaya nake da ita, ya ce ƙwaya ɗaya za ta gaje ni. Afata saddaqu bi thulusi mali, ya Rasulullahi, na yi sadaka da ainihin thulusin dukiyata? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a. Qultu fa shartu ya Rasulullah, ya Rasulullahi, kai sharaɗanta. Qala la. Qultu fa thulusu ya Rasulullahi, sulusi, wato ɗaya bisa ukun dukiyar. Qala as-sulusu wa sulusu kasirun. Manzo Allah ya ce sulusi a cikin dukiya mai yawa ne. Mutumin da yake da miliyan 10, miliyan 30, an gane? A ce a ɗau miliyan 10, a ai da yawa. An ji ko? Innaka in tadhara warathaka agniya khairun min an tadharahum alatin. Ka mutu ka bar 'ya'yanka da dukiya su zama mawadata, ya fi ka mutu ka bar su cikin talauci. An ji? Yatakaffafuna nasa, suna yawon maula wa mutane, yau suna gidan wane, gobe suna gidan wane. Haka ne? Amma suna da shifa, sai fantamawa, sai sayan motoci ko sai sayan gidaje, sai ɗiban abokai. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajhullah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Manzon Allah ya ce hakika kai duk abin da ka ciyar na ciyarwa kana neman yardar Allah a cikinsa, face Ubangiji ya baka lada da wannan ciyarwar da kai, har matarka da ka bata wani abu ta ci, ruwa ne ko abinci ko abin sha, sai Allah ya rubuta ma ladan sadaka. Matarka fa. Qala qultu ya Rasulullah ukhallifu ba'da ashabi, ya Rasulullahi. Qala ya ce innaka lan tukhallafa fata'amal amalan tabtagi bihi wajha Allah illa ta bihi darajatan wa rif'atan. Duk wani aiki da ka aikata dan neman yardar Allah a cikinsa, face Ubangiji sai ya ƙara ma da shi, ya ƙara ma daraja, ya ƙara ma girma. Wala allaka an tukhallafa hatta yantafi bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Yace tabbas zaka samu mayewa, an gane ko? Hatta yantafi bika, har wannan mayewar ta amfane ka, ta amfani wasu mutane, wasu mutane su amfane ka da ita. Wa yadurruka biha akharun, wasu mutanen kuma su cutar da kai da ita. Allahumma amdi li ashabi, Allah ka tabbatar da ashab, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, Allah ka tabbatar wa da sahabbai na hijirarsu. Wala taruddahum ala aqabihim, Allah kar ka maida su a bisa wato wuyayensu. Lakin alba'isa, sai dai tsanani ya tabbatu ga Sa'adu bin Khawlata, Sa'adu dan Khawla. Yarthi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya nemi masa marsiya amna an mata bi Makkata, domin shi ya mutu a Makka. An gane? Alhadisi sani wa tis'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 292, an Abdullahi bin Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce, law annan nasa, da a ce mutane, gaddu min thulusi ila rubi'i, za su rintse daga ainihin thulusi zuwa rubi'i, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala athulusu wa sulusu kasira, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asulusu, an gane, sulusu kasiran, wato 1/3 yayi yana da yawa fa, amma bai hana ba, an gane ko? Saboda haka ya ce da za mutane za su rintse, maimakon su yi sadaka da 1/3, to da za su koma 1/4, shi a fahimtarsa da ya fi, saboda manzon Allah ya ce a sulusu sulusu kathiran, an gane ko? Alhadisi salisu wa tis'una ba'da al-mi'ataini, hadisi na 293, an Abdullahi bin Abbasin, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, qala ya ce, alhiqul fara'id bi ahliha, ku risgar da gado da ma'abota ita, fama baqiya, abin da ya shaura, fali aula rajulun zakarin, ya fi cancanta ga mutum namiji. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, aqsimul mala, ku raba dukiya, baina ahlil fara'id, wato tsakanin ma'abota gado, ala kitabillahi, a bisa littafin Allah, fama taraktal fara'ida, abin da aka bari na gado ko kuma ya ragu, fali aula rajulin zakarin, shi ya fi cancanta ga mutum namiji. Wato abin da ake nufi, an raba wa kowa gado, ragowa gashi an fitar, tunda dama abin da ake fitarwa na daga gado ai shine guda shida ko? Haka ne ko? An mun karanta, akwai nisifi, akwai rubi'i, akwai thumuni, akwai sulusi, akwai sulusani, akwai sudusi, haka ne ko? Su ne ake rabawa. To duk an rarraba, kowa an bashi, to kuma ga wani ya ragu, to wannan na asibai ne. Asibi, an san mun yi maganar asibi ko? Eh, asibi. To kuma a nisfi an samu ne a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa in kanat wahidatan falihan nisfu, an gane? Arrubu'u kuma fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna, an ji? To haka duk Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban. Alhadisin rabi'u wa tis'una ba'da al-mi'ataini, hadisi na 294, an Usamatu bin Zaidin, an karɓo daga Usamatu dan Zaid, kala ya ce, qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, atanzilu gadan fi darika bi Makka? Ya Rasulullahi, zaka sauka ne a gidanka gobe a Makka? Faqala, sai ya ce, wa hal taraka lana aqilun min riba'in aw durin? Shin mun bar ya aqilu, mun bar wani ragowa ne, aw durin, ko kuma ainihin gidaddaji? Sun maƙala, sannan ya ce, la yarithul muslimul kafira walal kafirul muslima, musulmi baya gada kafiri, haka kuma kafiri baya gada musulmi. Ina jin a wajen waɗanda ba sa gado ai mun karanta marasa gado, mun faɗi wannan ko? الحديث الخامس وتسعون بعد المئتين، حديثي ندري بيو دا تسعين دبير، عن عبد الله بن عمر، أن كربو دقا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله يقارى مسيدا، أن النبي صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وهبته. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا هنا sayar da jibinta ko kuma kyautarsa. An gane jibinta? An gane jibinta? Idan ka bawa ka ‘yanta shi, an ji? Ai in ka ‘yanta bawa, to akwai ɗaukan ɗawainiya, misali zai aure, zai waye, waye zai jibinci lamarin? Kai ne aiko? An gane? Sai ka ce to wane sayi wannan jibinta, daga yau ni ba shi, kai ne za ka dinga. Annabi ya hana. Ko kuma kai na baka jibintar, to annabi ya hana wannan, an gane? الحديث السادس وتسعون بعد المئتين، حديثي na 90, na 290 Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, qalat, tace, to kuma bar shi haka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Masha Allah.